Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Mijin Farar Mace, wallafar Maman Boy. Da ƙyar Mujib ya kai kansa ɓangaren sa, zubewa yayi akan kafet tare da rafe zuciyarsa da ke shirin faso ƙirjinsa. Ritsa idanunsa yayi da suka kada suka yi jajar. Yana jin zuciyarsa ba za ta taɓa iya haƙura da Aisha ba. Yin hakan tamkar dakatar da numfashinsa ne a doron duniya. Lokaci yayi da zai fallasa tsananin san da yake yi wa Aisha. Lokaci yayi da ya kamata Aisha ta tsananin ƙaunar da yake yi mata, wanda ko shi Sam'an ɗin baya jin yana mata irin wannan san. Babu gudu babu ja da baya, sai ya samo wa zuciyarsa nutsuwa ta abin da take tsananin buƙata da kulafuci. Hakan Mujib yayi ta kai komo a ɗakinsa shi shi kaɗai. Lokaci guda kansa ya fara yi masa azababban ciwo, ga zuciyarsa da ke tsananin buga masa da ƙarfi. Kwakwalwarsa kuwa nema take ta tsaya daga aiki don tunanin samawa kansa mafita da yake yi. Duk inda Mujib ya so ya samu ganin Aisha ko da sau ɗaya ne, hakan bai samu ba, saboda yadda suke tsaka da exam tukuru. Hakan ba ƙaramin ƙara jefa zuciyarsa cikin tsananin tashin hankali yayi ba. Daidai lokacin da motar Mujib ta fito daga gate ɗin gidan, lokacin motar Sam'an ta kunno kai za ta shiga ciki. Ganin Mujib sai da ƙirjin Sam'an ya buga, haka shi ma Mujib ɗin sai da gabansa ya faɗi. Da sauri Sam'an ya balle murfin motar ya fito, dan ya san halin muskilin abokin nasa, zai iya ɗauke masa kai ya nuna kamar bai gan shi ba. Murmushin ƙarfin hali suke yi wa junansu har Sam'an ya ƙaraso motar Mujib. Fitowa Mujib ya yi, wani irin abu yake ji ya tokare masa makogaro. Hannu suka bai wa juna suka yi musabaha, kowa murmushin yaƙi yake yi wa ɗan uwan nasa. Sam'an ne ya fara cewa, ka fa ɓuya, sai an ci sa'a ake iya ganin ka. Yace, ka san yanayin aikin nawa, weekend kaɗai nake samu na ɗan sarara. Mujib ya faɗa shi ma yana jifan Sam'an ɗin da murmushin ƙarfin hali. Gyara tsayuwa Sam'an yayi ya soma faɗin, anyway, amma shine ka kasa kira na ka yi min murna na baikon mu da Aisha. Ya faɗa hakan ne dan ya sake ɗana wa Mujib ɗin raɗaɗi a zuciyarsa. Zuciyar Mujib sai da ta buga da ƙarfi dan ya gano me Sam'an yake ƙoƙarin faɗa masa. Oh, congrats, Mujib ya faɗa cikin ƙarfin hali, yana ƙoƙarin danne abin da yake taso masa da murmushin da bai gama gauraye fuskarsa ba. Yana faɗin haka ya juya zai koma mota, ya tsinkayi muryar Sam'an na ci gaba da faɗin, finally na samu Aisha, yarinya mai tarbiyya, ilimi da nutsuwa. Cikin ikon Allah Ubangiji ya mallaka min ita sukutum kamar yadda na mallaki zuciyarta. Ya kuma saka zan zamo majibanci ga lamuranta. Mujib, ba ƙaramar nasara bace mallakar Aisha gare ni a matsayin mata. Yanda Sam'an ke maganar kawai ya isa ka gane tarin takaici yake son turawa Mujib. Cizon labbansa Mujib yake yi tare da rintse idanuwansa ya dunkule hannayensa. Zuciyarsa ta fara zafi. Wannan karin Sam'an ya kawo shi wuya har ya gaza saita kansa. Ya juyo fuskarsa ɗauke da murmushin takaici ya soma cewa, ni kuwa ina yi wa Aisha takaici na samun miji kamar ka. Wallahi baka dace da Aisha ba sam. Aisha mace ce mai tsananin son kulawar ɗa namiji, soyayya da tarairaya da kulawa. Na san Aisha ba za ta samu rabin abin da na faɗa daga gare ka ba, shi yasa na ce bata dace da kai ba. Ba dan yana da hujjar faɗan hakan ba, sai dan ya rama abin da Sam'an ɗin ya yi masa, shi yasa ya faɗi hakan. Duk da kalaman Mujib ɗin sun yi bala'in zafafa wa Sam'an zuciya, amma ya dake tare da ƙaƙaro murmushin da bai so Mujib ɗin ya fahimci kalaman da ya faɗa masa sun ƙona masa rai ba, ya ce, sai ka zaɓa mata mijin da ya dace da ita bayan wanda iyayenta suka zaɓa mata. Sarai ya fahimci Sam'an magana yake yanka masa, kallon kallo suka so yi, kowa zuciyarsa a zafafe, kafin Mujib ya ce, ni ne na dace da rayuwar Aisha, ni ne na santa tun bata san kanta ba, ni ne na fahimci menene take so kuma menene bata so, ni ne na fahimci farin cikinta da kuma abin da ke saurin saka ta bakin ciki, saboda tun tana cikin zani nake tare da ita. Sam'an, ta ko ina Aisha da ni ta dace, kamar yadda na fika buƙatar ahalin a yanzu. Na tsunduma a ƙaunarta kuma wallahi ba zan fito ba sai dai ko ni ko kai. Wani irin murmushin takaici Sam'an yayi yana jifan Mujib da wani irin kallo ya ce, amma kai kuwa so bai yi maka adalci ba, so bai san kunya, ko in ce zuciyarka bata san kunya ba da ta iya fadawa san yarinyar da ka fi tsana da wulakantawa. Yanzu dan baka da kunya sai ka ce wai ita kake so. Murmushi Sam'an yayi kafin ya ci gaba da cewa, dama babu yadda Allah bai iya jarabtar bawarsa ba. Wallahi na ji daɗi da Allah ya jarabce ka da masifar san Aisha a daidai lokacin da ko kallo baka ishe ta ba. Ina mai tabbatar maka wallahi ko maza sun kare a duniya babu abin da Aisha za ta yi da kai Mujib. Jikin Mujib har tsuma yake yi, ransa yayi mugun ɓaci da kalaman Sam'an ɗin. Kwalar rigar Sam'an Mujib ya cacimo, idanunsa sun kaɗa sun yi.
Jajir, jijiyoyin jikinsa duk sun tashi ruɗu-ruɗu. Rintse jajayen idanunsa ya yi, ya kuma ware idanunsa akan Sam'an da shi ma ya kafe shi da nasa idanun. Wani irin huci yake yi kafin ya furta, "Ka iya bakinka, ka san maganganun da ke fitowa a bakinka, sannan kalamanka ba za su taɓa tasiri a kaina ba, ko su saka gwiwa ta sanyi akan Aisha." Murmushin takaici Sam'an ya koma yi, har lokacin Mujib bai cika shi ba daga kwalarsa da ya riƙe. Daga kafaɗa Sam'an ya ce, "Anyway, duk da ka san nema cikin nema a addini ya haramta, amma ba zan hana ka ba, ka je ka nemi soyayyar Aisha, kada ka yi yaƙi ta ɓangare na. Matuƙar kana jin ƙarfi na kai maka, ka nuna jarumtarka a soyayya mana, ka kwaci soyayyar Aisha a hannuna. Kar ka manta kwanaki 120 ne kacal suka rage mana. Mujib, ko ni ko kai." Fuske kwalar rigar Sam'an ya yi daga hannun Mujib. Kallon kallo suke wa junansu shi da Mujib. Kowa sai faman huci yake yi tamkar zakuna. Yatsunsa Mujib ya murza ya nuna Sam'an, ya jinjina kansa cikin tsananin ɓacin rai. Bai iya cewa komai ba, ya nufa motarsa ya shige. Da idanu Sam'an ya bi shi, shi ma zuciyarsa na masa matsanancin zafi. Kafin ya gyara kwalar rigarsa ya shige motarsa. Har lokacin da Sam'an ya shige motarsa, Mujib bai iya jan tasa motar ba saboda zallar ɓacin rai da yake ji na azazzalar zuciyarsa. Tamkar za ta faso ƙirjinsa. Yana kallon lokacin da motar Sam'an ta kunna kai a cikin gidan. Rufe idanunsa ya yi tamkar ana ƙona masa zuciya da garwashi yake ji. Tabbas wasu kalaman da Sam'an ya faɗa masa yana da gaskiya. Ta yaya zai fara yaƙin neman soyayyar Aisha bayan har yanzu shi kaɗai yake haukansa? San bata ma sani ba. Anya zai samu nasara kuwa? Anya Aisha za ta so shi a matsayin masoyi? Abu ɗaya kawai ya sani kuma ya yi amanna akan hakan. Ko ta halin kaka sai ya mallaki Aisha, ba zai taɓa hana zuciyarsa abin da take so ba, musamman a yanzu da ya san ainihin zahirin so na gaskiya. Kife kansa ya yi da siyarin motarsa, wani irin hawaye masu tsananin zafi suka fara zubo masa. Lokaci na farko, soyayya ta farko da ya fara zubar da hawayensa akan mace, macen ma wacce ya raina a da, ya wulaƙanta a baya, shi kan me yasa so zai yi masa haka? Tsananin mafita Mujib ke nema game da soyayyar da ya fada ta Aisha. Shi dai ya san babu abin da zai sa ya iya haƙura da Aisha. A yanzu kam yanda yake ji, dole ne Aisha ta san masifar santa yake yi, ko da za ta tsane shi, dole ne kuma ta aure shi, ko da ta tsane shi daga baya zai koya mata sansa da soyayyar da bai taɓa nuna wata ƴa mace ba. Shi kansa bai san lokacin da ya kwashe a nan ba kafin ya ja motarsa ya bar gurin. Sam'an kuwa duk yadda ya so ya danne damuwarsa kada Aisha ta fahimta, abin ya gagara. Matsa masa ta dinga yi da tambayoyi akan me ke damunsa, sai ya ce mata kawai babu komai, dan sosai abin ke bashi mamaki. Irin sa'insar da suka yi da Mujib din akanta, wanda tun tasowar su ba su taɓa samun saɓani irin na yau ba. Sannan baya jin zai iya sanar mata ko babu komai, shi kansa kunyar sanar da ita rashin kunyar da Mujib din yayi yake yi wai a matsayin masoyinta, wanda idan wasu suka jima dariyar rainin hankali za su yi masa. Ko ita Aishar dole za ta raina shi, za kuma ta ƙara tsanarsa fiye da tsanar da ta yi masa a da. Hirar yau san ba ta yi musu armashi ba. Duk barkwancin Sam'an yau babu shi da fara'ar nan duk ta ragu, ga yawan maganarsa yau duk sai ya dawo shiru-shiru. Sam'an bai jima suna hira ba ya bar gidan. Aisha kam ta san akwai abin da yake ɓoye mata, sai dai za ta taya shi da addu'a Allah ya yi wa mijin nata abin da ke damunsa. Bayan watanni 3, an cinye watanni 3 da sanya ranar Sam'an da Aisha, wanda ya yi daidai da lokacin da ta yi graduation ɗinta, ta kammala diploma ɗinta. Wata ɗaya ne ya rage kenan a yi bikinta da Sam'an. Duk yadda ta so ta ci gaba a kansa Ammi su roƙar mata Sam'an, Abba da Ammi suka hana, wai sai dai idan mijinta ya amince don kansa sai ya bata ta ci gaba da karatun a gidansa. Bata fara tambayar Sam'an ba don ta san ba zai amince ba yanda yake tsananin kishinta. Karatun ma da ta yi ya kagara ta kammala shi, wai tana zarya a hanya za a gama kalle masa mata. Dariya kawai Aisha ke yi da yake ta san halin kayanta da rigima. Duk saura sati 3 biki, Anti Maryam da Ammi suka zage wurin tsuma Aisha da ingantattun magungunan Sokoto. Ruwan wankanta an yi masa sinadari da wani sihirtaccen turare mai tsananin kamshi. Sosai Ammi take lura da Aisha don hatta ruwan da za ta yi tsarki da shi ruwan ɗumi ne kuma akwai magani a cikinsa. Saura kwanaki 10 dangin Sam'an suka kawo lefe na gani na faɗa. Akwatuna 10 ne, kowanne babu wanda ba a cika da tsadaddun suturu na alfarma ba, da gwalagwalai har da makullin mota tsadaddiya war ta amsa sunanta. An kashe kuɗaɗe wurin haɗa wannan lefen tamkar ba a san naira. Kowa ya ga lefen sai ya yi son barka, don sosai ake jinjina wa Sam'an na rawar ganin da ya taka. 50,000 Ammi ta bawa dangin Sam'an da suka kawo lefe a matsayin tukuici. Komai cikin girma aka yi shi sosai, dangin Sam'an ke yaba dattako irin na Ammi. Cikin satin nan Abba ya baiwa Anta Maryam da kanwar mahaifiyar Anta Aisha miliyan 5, aka haɗa wa Aisha fanica na gani na faɗa set uku, kowanne da kalo ɗinsa mai ɗaukar hankali. Hatta kayan kicin ɗin Aisha daga Dubai aka yi mata odar su. Kai tsaye dan ƙareren gidan amarya aka je aka yi wa amarya jere. Gidan shi kansa ya gama tsaruwa, musamman yadda kowane Na ɓangaren Aisha ɗin ya ƙawatu da lafiyayyun kujeru masu tsananin ɗaukar ido. Kicin ma kuwa an yi rawar gani don dukkan wani abin buƙata sai da aka mallake shi duk kuɗinsa kuwa. Nan da nan gidan amarya ya kuma fitowa cas da uwar dukiyar da aka narkar a cikin gidan. Bata lokaci ne ma maganar bayyana tsaruwar gidan. Anti Maryam ba a barta a baya ba ita ma. Don tun da bikin nan ya dawo kwanaki 8, takanas ta ɗauko wata ƙawarta daga Maiduguri take gyara Aisha da dilka da halawa da turaren jiki wanda kullum sai ta yi hayaƙinsa. Tuni Aisha ta kuma murjewa, ta yi masifar kyau da kyalle, fatar jikinta tamkar auduga saboda santsi da laushi da ɗaukar idanu. Duk inda ta gifta kamshi ne ke tashi, ga cika da ta kuma yi ta ko ina, jikinta yayi damdam. Aisha suna ɗaki ita da ƙawayenta waɗanda suka kammala secondary school tare da kuma waɗanda suka yi diploma. Baki ɗaya ɗakin ya kaure da hayaniya yanda za su tsara shagulgulan bikin. ATM Sam'an ya bata suke yin komai na buƙatar bikin, wai ba sai sun tambaye shi kuɗi ba, hatta anko ɗin da za su saka ma. Event suka tsara kala-kala, kowace ta kawo tata idea ɗin akan yadda za su tsara parties ɗinsu. Aisha kam na gefe tana jin su, ta yi musu shiru tana sauraron su. Dan idan ta ita za a bi, to fa ba za a yi wata bidi'a ba. Sai dai yadda ƙawayen nata suka kafe da kuma ɗaurin gindin da suka samu a wurin Sam'an ya sanya ta haƙura ba don taso ba. Shigowar Anti Maryam ne ya katse masa hirar, sai da ƙirjin Aisha ya buga ganin Anti Maryam ɗauke da cup tana faman juya maganin da ke ciki da cokali, don har ga Allah ta fara gajiya da shan waɗannan magungunan. Wani idan ta sha kamar ta yi amai take ji. Cikin fara'a Anti Maryam ta fara faɗin, "A'a, kaga 'yan matan amarya, har yanzu ana nan ana tsare-tsare kenan." Ɗaya daga cikin su wacce ake kira da Nafisa ta ce, "Wallahi kuwa anti, muna son komai ya fita daban, hatta telan da za mu ba wa ɗinki ma muna son ya zama na daban ne." Baki ɗaya suka haushewa. Aisha kam ganin Anti Maryam ta tunkaro ta da maganin ne yasa ta fara ɓata fuska tana turo mitsitsin bakinta. "Wallahi anti, na gaji da shan waɗannan abubuwan, dan Allah ki ƙyale na haka." Aisha ta faɗa a shagwaɓe. Murmushi kawai Anti Maryam ta yi kafin ta ce, "Dole mu gyara ki yarinya, dan mun fi so mu ga kin yi kima da mutunci a wurin mijinki. Idan kika san ta kan gari da kanki sai kin nemi kayan nan." Ta faɗa tare da miƙo wa Aisha kofin. Gardama suka fara yi sakamakon wani ƙarni da Aisha ta ji maganin yana yi a lokacin da ta kai bakinta. Sai da ta yi wa Aisha da gaske kafin ta rintse ido ta shanye maganin mai tsananin makaki. Ruwa Anti Maryam ta zuba mata a cikin kofin ta karkaɗe ta shanye. Anti Maryam ta ɗora da faɗin, "Ga ruwan wanka can na haɗa miki a ban ɗakin Ammi, maza ta so mu tafi." Ƙara turo baki Aisha ta yi, ita kam sai cusa mata jaraba suke yi, gashi kullum maganin aiki yake yi a jikinta. Tsiyayar maganin kawai take yi tana sha, babu yadda ta iya. Ba dan taso ba haka ta bar ƙawayen nata suna ta yi mata shegantaka ta bayan Anti Maryam ɗin. Bayan sallar la'asar baki ɗaya ƙawayen nata suka shirya domin zuwa gyaran gashi. Motoci uku Sam'an ya aiko da su aka kwashe su aka kai su. Duk yadda Sam'an ya so ya ga Aisha abin ya faskara, dan baki ɗaya shi ma ya shiga busy, sai dai kullum suna manne da waya safe da rana da yamma da daddare. Sai bayan sallar isha'i sannan suka dawo daga wurin gyaran gashin. Baki ɗaya Sam'an bai saka Mujib a cikin harkar bikinsa ba, shi ma Mujib ɗin bai neme sa ba. Kowa cike yake da jin haushin kowa, ya kuma yi mamakin da har lokacin bai ga wani abu da Mujib ɗin ya taɓuka ba, kamar yadda ya sha masa alwashi. Ta ko ina Sam'an karɓar baƙi yake yi daga ƙasashe daban-daban, wanda dukkaninsu shahararrun 'yan ƙwallon ƙafa ne na duniya. Hotel biyu Sam'an ya kama, ga ta fannin mahaifinsa yadda yake karɓar baƙi, shi ma manyan 'yan kasuwa na gida Najeriya da na waje. Kwana 5 suka rage aka shirya match tsakanin dangin ango da na amarya a Muhammad Dikko Stadium. Ƙwallon ya ƙawatu sosai sakamakon ƙwararrun 'yan wasan ƙwallo da suka halarta. Baki ɗaya fannin amarya da ango sun taka rawar gani, kowa zancen match ɗin nan yake yi, musamman yadda ya ƙawatar. Saura kwana 4 ƙawayen amarya suka gabatar da bridal shower wanda suka ƙawata baki ɗaya sun sha adon tsadaddun ankonsu. An ƙawata faffaɗan farfajiyar gidansu Aisha da decoration mai tsananin ɗaukar hankali. Amarya kam ta kame a high table wanda ya ƙawatu da ƙyalƙyale. Ta haɗu cikin wata shiga ta alfarma, kanta ya sha naɗin gwaggwaro wanda ya dace da tsadaddan golden material ɗin da ya sha ɗinkin doguwar riga. Dogon wuyanta ya sha adon diamond, hannayenta sun sha adon jajayen fulawoyi wanda suka zauna cas a lallausan hannunta wanda ya sha adon zabba da 'yan hannu su ma duka golden. Ta yi masifar kyau, tamkar ka sunkuce ta kayi gaba da ita. Duk yadda ƙawayenta suka so ta yi rawa ta gaza saboda yadda take bala'in jin kunyar mutanen da ke gurin. Ƙawayen amarya sun cashe sosai, an ci an sha kuma an zubar da kuɗi. Sai ƙarfe 10 na dare sannan taron ya watsi. Sam'an kam bai samu ganin amaryar tasa ba sai a ranar kamu. Duk ya wani kiɗime da ganin Aishar ta yi masa masifar kyau, tamkar ya haɗiye ta yake ji. Ya gaza fidda hannunsa a cikin lallausan hannunta, ko kunya baya ji, har suka zauna a high table wurin da ya yi masifar ƙawatuwa. Su kansa abin kallo ne, musamman yadda suka sha anko, komai nasu kala ɗaya. Sai ɗaukar su hotuna ake yi. Kafin su fara ɗaukar hoto Tare da 'yan uwansa da nata 'yan uwan, har da dangin mahaifiyarta duk sun zo. Ko kaɗan Sam'an bai ji kunyar rungumo Aisha wai za su yi hoto ba. Baki ɗaya ya barta da kunya. Ta yi ta ƙoƙarin zille masa amma ta kasa saboda yadda yake riƙe ta tsamtsam a jikinsa. A ranar Nabila sai da ta yi nadamar halartar kamun dan tamkar ta fashe take ji, dan sosai Momi ta taushe ta akan ta cire komai a zuciyarta ta ci gaba da kallon Sam'an a matsayin yayanta na jini. Ta haka ne za ta yi yaƙi da sansa da ke zuciyarta. Tabbas babu abin da za ta gwada wa Aisha sai dai Aishar ta fita komai. Duk yadda take tunanin Aisha sai ta ga ashe ba haka take ba. Duk yadda Anti Rukayya ke misalta Aisha san ba haka take ba. Bata jira aka tashi da ita ba ta figi motar ta bar palace din. Ko da Momi ta dawo daga event din, ita da sauran tawagar biki kai tsaye gidan su Sam'an suka yi tsinke kasancewar hidimar da suke yi. Nabila ma da ta riga su Momi dawowa can gidan ta wuce, bata bi ta kan kowa ba ta wuce wani ɗaki sai faman sharar hawaye take yi. Momi kuwa ɓangaren ta san Nabila take ta nufa dan tunda ta ga barinta a wurin kamun ta san babu lafiya. Ko da Momi ta shiga ɗakin, kuka Nabila ta dinga yi wa Momi wiwi, duk ta ƙarasa rikicewa don zuwa event ɗin ba ƙaramin fama mata ciwon ta yayi ba. Duk inda ta so juriya akan hakan, tamkar taɓaɓɓiya haka ta dinga kuka. Hakan ne ya janyo hankalin wasu daga cikin 'yan uwan Momi da suka zo bikin, aka shiga faman tambayar ta abin da ke faruwa. Gaba ɗaya idanunta sun rufe, zuciyarta sai zafi take mata saboda wani irin kishi da ke taso mata. Kuka take yi tana faɗin wallahi ba za a yi auren nan ba. Kowa mamakin abin da ke fitowa daga bakinta yake yi. Momi kuwa tsabar kunya, takaici da mamaki gaza cewa Nabila komai ta yi. Dan lamarin nata ya fara bata tsoro. Tana fatan Allah ya sa kada kwakwalwarta ta buga saboda Sam'an. Takaici ma ya hana ta zama a ɗakin. Dan matuƙa Nabila ta kunyatar da ita, kawai sai ta tashi ta dawo falo. Dan dama tun da suka dawo a gajiye take. A nan ta bar Nabila sai faman kuka take yi. Wasu daga cikin 'yan uwan Momi na ta bata baki da mamakin irin abin da ke fitowa daga bakinta. Bata iya rikicewa ba sai da Sam'an suka dawo daga wurin kamu ya zo yi wa Momi sai da safe. A lokacin ne ta fito zuwa falo ta gan shi. Tsayawa ta yi a gabansa tana hawaye cikin yanayin ƙunar zuciya. Idanunta a kansa ta soma cewa wallahi tun da ka kuntata min ka ki aure na, kai ma ba za ka samu farin cikin da kake nema ba. Ya Sam'an, zuciyarka ba ta da tausayi. Ta ƙare maganar tana fashewa da kuka. Momi kuwa cikin wani irin ɓacin rai ta kan Nabila, ta wanke fuskarta da wasu irin zafafan maruka. Nan da nan ta fara ƙoƙarin kai mata duka, amma momin Sam'an ta hana ta ta hanyar rirriƙe ta tana bata baki, don ita ma ta yi matsanancin mamakin abin da Nabilar ta yi. Ta gaza gane wauta ce ko ƙuruciya. Hannunta ta ja suka nufi ɗakinta har lokacin Momi na ta faman sababi. Sam'an shi ma tsabar mamaki ya gaza cewa Nabila komai sai kallonta yake yi. Ya lura zallar kishi ne ke ɗawainiya da ita, don ita irin matan nan ne da duk nutsuwarta idan kishin su ya motsa sukan fita daga hayyacinsu. Sosai ya ji tausayinta musamman yadda take kuka sosai. Har wasu daga cikin dangin Momi suka ja hannunta suka nufi wani ɗaki da ita suna bata baki da nuna mata rashin kyautuwar abin da ta yi. Ba tare da ya yi wa Momi sai da safe ba ya bar falon, zuciyarsa babu daɗi har lokacin yana jujjuya maganganun Nabila a kwakwalwarsa. A falon Abba kan Mujib zaune yake akan kafet tunda ya sanar da Abba tafiyar gaggawa ta kama shi zuwa London a ranar. Ya mayar da kansa ƙasa, tunani yake yi kala-kala har lokacin ya ƙi yardarwa da zuciyarsa cewar zai rasa Aisha. Shi a ganinsa lokacin da zai sanar da ita sirrin zuciyarsa ma bai yi ba. Sai ya fara janyo sa a jikinta da rainon farin cikinta kafin ya sanar da ita yadda zuciyarsa ta yi mugun kamuwa da ƙaunarta. Ajiyar zuciya Abba ya sauke kafin ya dubi Mujib wanda ya zabge yayi wata uwar rama lokaci ɗaya. Ya ce babu yanda za a yi ka ɗaga tafiyar nan har zuwa bayan an ɗaura auren ‘yar uwarka? Jibi ne fa, tamkar Abba ya caka masa mashi haka yake ji a zuciya. Sai da ya gyara zamansa ya dubi Abba a lokacin ya ce Abba, abin na gaggawa ne ko ba daga gare ni ba ne, yanayin aikin mu ne haka. Wani course ne zan je na yau akan aiki na, so babu yanda za a yi. Zan iya ɗaukar wata 5 kafin na dawo. Shigowar Ammi da Anti Maryam wanda suke ta fama da baki a falon Abba ya katse wa Mujib maganarsa. Plus ɗin da Anti Maryam ta ɗauko ta jire sa dining table ɗin Abba tana kallon Mujib cike da matsanancin tausayinsa. Lokaci ɗaya ta gaza gano kan ɗan uwan nata. Ga wata muguwar rama da yayi wanda ta allaka hakan akan rashin aure da kuma taban da Zuwaira ta bar masa a zuciya. Ga uwar kasumba da ya ajiye a fuskarsa da ke nuna rashin nutsuwa a tattare da shi. A ranta sosai take addu'ar Allah ya yaye masa damuwarsa. Yanzu yaushe ne tafiyar? Ammi ta tambayi Mujib tare da zama a gefen Abba. Da alama ta san abin da suke tattaunawa a kai. Dago shanyayyen idanuwansa yayi ya sauke akan Ammi kafin ya bata amsa a taƙaice. Yanzu ne zan tafi. Yanzu haka driver yana jira na, shine zai sauke na airport. Shiru suka yi baki ɗayan su kafin Ammi ta kalle shi tana nazarin ɗan nata ta ɗora da yi masa addu'a kafin ta ce Mujib, ya kamata ka san ka girma, shekarunka suna kuma ja, zamanka a haka babu mata bai dace a haka.
Ba. Ko babu komai ka samu mai riƙe maka yarka, kuma kai kanka zaka samu nutsuwa. Wallahi duk ka fice daga hayyacinka, shi fa aure rahama ne. Jinjina kai Abba yayi alamun gamsuwa da zancen Ammi. Murmushi mai ciwo yayi tare da tashi tsaye, yayi saurin dafe kansa da ya fara sarawa yana cizon labbansa. Bai bari sun fahimci komai ba, yayi musu sallama ya fice. A hankali Anta Maryam ta ƙaraso inda iyayenta suke, cikin damuwa take tambayar Ammi, "Ammi, me ke damun ya Mujib ne?" Ajiyar zuciya Ammi ta yi tace, "Ni ma na rasa gane kansa, amma tabbas Mujib yana da damuwa, sai dai ina ga har da zaman kadaici da rashin aure." Shiru suka yi baki ɗayan su kafin Abba ya ce, "Allah ya kyauta, Allah kuma ya kai shi lafiya." Baki ɗaya suka ce amin. Har Raga ya kai Mujib airport ya dawo, Ammi na cikin damuwa akan ɗan nata. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a.